Akwai ƙazafi kuma na ƙirƙiran ma AI. Yanzu kawai malami yana wa'azi, sai kawai a zo mata sun zo sun rungume shi, wannan ƙazafi ne. Wanda ya shirya wannan bidiyon na ya sa mace ta zo ta wa malami kiss yana wa'azi, kuma ba matar, shi ya ƙirƙiro ta daga AI ya zo ya jingina wa malami, to wannan shi ma san tsinanne ne shi. Don ya yi wannan ne da nufin ya ɓata sunan malamin ko kuma ya masa wulaƙanci ko ya tozarta shi. To kuma duk wanda yake tozarta malamai ko sahabbai ko annabawa ko mala'iku ba zai gama da duniya lafiya ba. Saboda ai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika ya kawo masa wahayi, shi kuma Annabi sai koya sahabbai, sahabbai suka koya tabi'ai, tabi'ai suka koya malamai. Wannan saƙon ne na Annabi yake ta tahowa haka haka. Duk da rauni malamai da kake gani, to su ne dai wannan saƙon na Annabi dai a hannunsu yake. Alƙur'ani ne da sunna da kuma abin da za su taimaka wajen fahimtar Ƙur'ani da sunna ɗin na usulul fiqi, na mustalahul hadisi, na nahau, na sarfu, na balaga, na ilmul qira'at. Duka waɗannan abin da zai taimaka ne wajen fahimtar Alƙur'ani da sunna. In ka musu ƙazafi, kai musu ƙage, ka ƙirƙiri maganar da ba su faɗa ba ka faɗa, ko kuma ka canza maganar su ka bata wata ma'ana, ko ka guntule maganar su don ta bada wata ma'ana, ko kai wa maganar su ƙarin gishiri, ko ka ƙirƙiri AI ka sa hoton su kuma ka nuna su a cikin mummunan sifa, to wannan duka ka yi ƙazafi. Sannan ƙazafin nan na rasa wanda yake yi. Sai ka ga wasu malaman Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko na Izala, sai ka ga duk an musu irin wannan. To wataƙila mai yin wannan yana son ya haɗa faɗa ne. In an ga na 'yan Tijjaniya a ce 'yan Izala ne suka yi musu, in an ga na 'yan Ƙadiriya a ce Izala ne suka yi musu, in an ga na Izala a ce 'yan ɗariƙa ne suka yi musu, su ma su je su rama. Kuma asali da wuya a ce dai wanda yake ɗalibi a gaban malamai ko na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko na Izala ko na waye ya ɗauko hoton wani malami dan baya ƙungiyarsa ko baya ɗariƙarsa ko ba su da fahimta ɗaya da shi, ya ɗauko shi ya zo ya gutsire maganarsa ko ya jona masa wata magana ko ya ɓata hotonsa ya nuna shi tsirara ko ya nuna shi yana rungumar mace ko ya nuna shi yana rawa. Hafizin Alƙur'ani, masanin tafsiri, mai karantar da addini, ka sa shi a wannan sura ka mai da abun wasa ko neman followers. Ko kuma wani mutum ya maka ƙazafin ma ya ce ka mutu. Kawai wani aka zo aka yi haka da azumi, kawai mutane suka zo aka yi ta kira na a waya. Wani kawai ya je ya sa hoto na, ya sa gawa a gaba, ya nuna ana sallah, ya ɗauko hotunan malamai suna kuka a wasu munasaba, jijjona su a jiki, aka nuna su cewa Allah ya ji kan wane ya tafi. Da wannan lokaci ne in yayi ba yadda za a yi, dole za a tafi.